أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Muhammadu Rasulullah, littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaj mushkilatil bashariyya, wanda wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 11, a muna ɗaya kai ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1000, Jumada Saniya, afwan, muna ga 1 ga watan Jumada Saniya, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, wancan lokaci mun shiga ɓangaren abin da ya shafi a cutarwa da manzan Allah sallallahu alaihi ya haɗu da ita, musamman ɓangaren da ya shafi ɓangaren kafirai. Mun ji marahil da'awatihi, matakai na da'awa da aka bi wajen kira ga addinin musulunci. Ya fara da'awa a sirrance kuma ya ci gaba da wannan da'awa ɗin kusan shekara a 13, a shekara 3 ana da'awa a sirrance. Sannan aka zo aka bayyana da'awa lokacin da faɗin Allah maɗaukin sarki ya sauka a gare shi, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Ya zo ya bayyana wannan da'awa ɗin, ya dinga shiga cikin mutane, yana tafiya cikin kasuwanninsu, ya cire memory, yana zuwa kasuwanninsu da wajajen zamansu da kuma inda suke tattaruwa, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, yana kiransu zuwa ga su karɓi abin da yake kira na addinin musulunci da kuma abin da ya zo da shi na wannan addinin musulunci. Mun ji abin da ya shafi haƙurinsa shi manzo sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan ɓangare, sabaruhu alal aza, haƙurinsa akan cutarwa. Laqiya sallallahu alaihi wasallam sunufal aza wa shada'idi min qaumihi wa huwa sabirun muhtasibun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da abin da yake nau'i nau'i na cututtuka, tsananin duka ke na shada'id, daga wajen mutanensa, yana mai haƙuri da kuma neman lada a wajen Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da ya yawaita a gare shi, kai kana ɗauka abu iya bai zo ba shi wancan, ga shi sai ka mai da shi can, shi yasa ya ɗauki. To ka sa ba? Bushe shi. Ka bushe zai ka cire. To ya haɗu da abin da yake ashada'id Daga wajen mutanensa, wa huwa sabirun, yana mai haƙuri, mutasibun, da kuma neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Falamma aksaru min iza'i ashabihi, lokacin da suka yawaita na daga cutar da wannan sahabban nasa, amarahum ay yakhruju ila ardil Habasha, ya umarce su da su fita zuwa ƙasar Habasha domin yin hijira ta farko zuwa ga wannan ƙasa ta Habasha. A shekara ta 615 miladiya, domin su gudu daga abin da ake musu na zalunci da ƙetare iyaka. To sai suka hijira zuwa ga Habasha. A cikin garin Habasha akwai wani sarki wanda ya zamto ba nasare mai adalci. To kafin mu zo hijira zuwa Madina, za mu ji nau'i-nau'i na daga abin da ya shafi a cututtuka da yake haɗuwa, ma'ana mutane suka haɗu da shi, musamman sahabbai wanda suka gabata. Tunda dama sunna ce ta annabawa baki ɗayansu sukan haɗu da cututtuka iri-iri kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce, shin izgili yana daga cikin sunna wacce take ta mutane da suka gabata, musamman annabawa wanda suka gabata? Shin su ma an musu wannan kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, yana daga cikin abin da annabawa suka haɗu da shi na izgili da wulakanci daga wajen mutanensu, kamar yadda Allah ya ba mu labari dama a cikin Alƙur'ani: walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce hakika an izgili ga annabawa wanda suke kafin kai, ya ma'aikin Allah. Saboda haka daga ƙarshe wanda suka yi izgili da abin da yake sukuriya ba'a, to sai ya zama to an tabbatar da azaba dalilin wannan ɗin. Azaba ta shafe su, an azabtar da su saboda kafircewa wannan annabawa da suka zo musu. Daga cikin nau'o'in abin da yake na izgili da suka haɗu da shi waɗannan annabawa da mutanen da suke sun gabatar ga annabawansu, za mu ɗan ba da misalai na kowane ɓangare, kama a ce annabi kaza ga irin nau'in cutarwa da ya haɗu da shi daga wajen mutanensa, domin ya zamto ana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi labarin cewa kafin shi annabawan da suka gabata su ma sun haɗu da irin wannan izgilin da wulaƙanci daga wajen mutanensu. Kamar misali, mutanen Annabi Hudu suka ce: inna qulu illa ataraka ba'd alihatina bisu, inna qulu illa ataraka ba'd alihatina bisu. Suka ce ai mu ba ma ganin kowa face muna ganin zaka bujuro da abin da yake cutarwa ne ga allolinmu, amma abin da ka zo da shi cutarwa ne. Suka gaya masu wannan magana, Annabi Hudu kenan. Daga ciki akwai mutanen Annabi Salih, suka ce: ya Salih utina bima ta'iduna in kunta minal mursali, ya Salih utina bima ta'iduna in kunta minal mursali. Suka ce ya kai Annabi Salihu, ka zo mana da abin da kai mana alƙawari idan ka kasance daga cikin annabawa. Suka yi masa wannan izgili. Sannan daga cikin izgilin da mutanen da suka gabata suka yi, akwai mutanen Annabi Lutu. Daga cikin abin da Allah ya rawaito, ma'ana abin da Allah ya faɗa kai aka hakaito a cikin Alƙur'ani, shine suka ce: la illam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukhraji, minal mukhraji. Suka ce idan baka bari ba abin da kake yi na kira ga addinin musulunci, ya kai Annabi Lutu, za ka kasance daga cikin wanda za mu kore ka, mu fitar da kai daga cikin gari, tunda ka zo mana da wani sabon addini da sabon abin da ba mu saba da shi ba. Sai aka ce a wata aya: fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum. Bai zamto jawabin mutanansa ba shi Annabi Lut da wanda suka yi imani da shi face an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum. Jawabin mutanansa kenan, mutanen Annabi Lut, amsar da suka bashi shine cewa ku fitar da Annabi Lutu daga ƙaryarku, alƙaryarku, garinku, ku fitar da shi, a kore shi. Sannan Daga cikin misalin annabawan da aka yi izgili akwai annabi Shu'aib. Shi ma suka ce qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahaduka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Suka ce ya kai Annabi Shu'aibu, ba ma fahimtar da yawa daga cikin abin da kake faɗa, kuma mu muna ganin kai a cikin mu mai rauni ne, ba dan danginka ba da mun jefe ka mun kore ka. Suka gaya mai wannan. To lokacin da za mu dawo magana akan manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Qurayshawa suka ga wannan asalib da suka bi, hanyoyi da suka bi na cutarwa, irin hanyoyin da suka bi da irin na mutanen da suka gabata cutar da annabi da gaya masa baƙaƙen maganganu, su ce sihiri yake yi, su ce boka ne, su ce waye. To da suka ga wannan bai yi tasiri ba, sai suka canza salo, suka bi wata hanyar ta me, ta hanyar komawa zuwa ga abin da yake usulubi na ta'addanci wajen cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wasu daga cikin ta'addanci na jiki da suka yi ga annabi sallallahu alaihi wasallam su Yahudawa, ma'ana wannan Qurayshawa, kafirai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Urwatu bin Zubair, yake cewa na tambayi Abdullah bin Amr akan mafi tsananin abin da mushrikai suka aikata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce na ga Uqbatu bin Abi Mu'ayt ya je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin manzo Allah yana sallah. To sai kama abin da yake mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake a wuyansa, sai ya shaƙe shi da ƙarfi, shaƙa wacce take mai tsanani a lokacin manzo Allah yana sallah. Sai ga sayyidina Abubakar ya zo, har sai da ya zo ya kawar da shi, ya tunkuɗe shi, ya kore shi, ya kuɓutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga shi wancan bawan Allah Uqbatu bin Abi Mu'ayt.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To sai ya zamto ya kuɓutar da manzo Allah. Kaga wannan sun bi ta baki da cutarwa da wulakanci da faɗan maganganu bai musu tasiri ba, sai suka koma da jiki wajen cutar da manzo Allah. Wannan misali ne na wannan bawa Allah Uqbatu bin Abi Mu'ayt ya zo ya shaƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya kuɓutar da shi, ya ce shin yanzu za ku kashe mutum, ma'ana za ka kashe mutum ko za ku kashe mutum saboda ya ce ubangijinsa shine Allah? Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Sannan ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu an yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah a wajen Ka'aba, Abu Jahal da mutanensa suna zaune a gefe. To sai an yanka wata taguwa. To da aka yanka taguwa, kamar a ce yau to jiya aka yanka taguwa. To da aka yanka sai Abu Jahal yake cewa waye daga cikin ku zai tashi ya tafi zuwa ga wannan taguwa ta Bani Fulano Ma'ana ta ƙabila kaza da kaza da kaza. Wa zai je ya ɗauko wannan mahaifar taguwa ɗin? Suwa ya zo da ita, ya je ya ɗauko ta ya zo da ita. Shi Abu Jahal ya gaya mutanensa, ya ce wa zai je da wannan taguwa ɗin, wa zai je wajen wannan taguwa ya ɗauko mahaifarta wace jiya ta haihu. To sai wani daga cikin mutane ya ce ni ne zan je in yi wannan aiki. Aka ce shine mafi sharri daga cikin mutane. To sai ya ce idan ka je ka ɗauko wannan taguwa, wannan kai a mahaifar taguwa ɗin, to idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujjada ka ɗora masa a wuyansa, ma'ana a kafaɗarsa idan ya wannan sujjada. Saboda haka sai sauri wannan mutumin ya je ya ɗauko wannan mahaifar taguwa da ta haihu jiya, to sai ya taho da ita. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada, to sai ya zai ɗora ta a kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dattin. Saboda haka sai suka bushe da dariya gaba ɗayansu, suka yi ta izgili, suna ta munna, suna ta kai komo. Sai ga Nana Fatima radiyallahu anha ta zo da sauri, ta zo ta ɗauke masa wannan mahaifar wannan taguwar, sai ta tsaftace shi. Da ya gama sallarsa aka wanke masa wannan abin nan. To kaga wannan yana daga cikin misalai da manzo Allah ya haɗu da shi na cutarwa a aikace da Qurayshawa suka yi masa. Sannan sai ya musu addu'a mummuna waɗannan mutane da suka yi masa. Manzo Allah daga sautinsa ya roki Allah a kansu, Allah ya ɗaukan masa fansa a kansu. Saboda haka daga ƙarshe aka ce a lokacin yaƙin Uhud ko yaƙin Badar, to sai Allah ya sa dukkan waɗannan kafirai aka raga-raga da su, aka halaka su, aka tafiyar da su a daidai wannan lokaci. Sannan ya zo a cikin hadisin Anas radiyallahu anhu yake cewa wata rana Qurayshawa sun daki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da ya suma, ya faɗi ya suma saboda tsanani. Saboda haka sai ga sayyidina Abubakar ya zo ya tsaya yana kira, ya ce wailakum ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kai can ku, shin yanzu za ku kashe mutum saboda ya ce Ubangiji na shine Allah? Saboda haka sai suka ƙyale manzon Allah fataraku, suka koma kan Abubakar radiyallahu, suka yo kansa shi ma da kyar ya kuɓuta da shi da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk yana daga cikin alamu da abubuwan da manzon Allah suka haɗu da shi da sahabbansa. Sannan ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa Abu Jahal dama yana daga cikin wanda suka tsananta cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune a cikin mutanensa ya ce to zan je in wani aiki a yau. Manzon Allah da kuke gani idan ya zamto zan je wajensa, ya rantse da Uzza da Lata da Uzza, ya ce wallahi zan je wajen manzon Allah in taka wuyansa, wal iyaz billah. To sai ya tafi, in yana sallah ya ce wai zai je ya taka wuyansa tunda ba sa ƙaunar su ga manzon Allah yana sallah. To bayan manzon Allah ya tada sallah sai ya tafi da sauri domin ya taka wuyan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya kusanto shi, saboda haka sai aka yana ja da baya, ana mai da shi baya, ana mai da shi baya, ana mai da shi baya, ya kasa gaba. Da ƙyar ya koma. Saboda haka sai aka ce ya Abal Hakam, tunda sunansa Abal Hakam, ya koma Abu Jahal, maimakon baban hikima sai kuma baban jahilci. Saboda haka sai aka ce me yasa aka ga ka ja da baya da sauri da ka doshi manzon Allah sallallahu kana so ka gabatar da cewa zaka taka wuyansa? Sai ya ce ai tsakanina da tsakanin manzon Allah na ga wani ƙaton rami wanda a cikinsa wuta ce take ci mai tsanani, sannan kuma ga mala'iku a wannan waje. Shine suka ce wallahi da ya kusanto inda manzon Allah yake da mala'iku sun wabce shi, sun masa gunduwa gunduwa gaba ɗaya, an yi kace-kace da namansa. Saboda haka sai ya ja da baya. Dama Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah ya zai kare ka daga sharrin mutane, duk wani sharri nasu da makirci nasu za a tsara manzansa sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan dai misalai suna da yawa wanda Qurayshawa suka bi wajen cutar da manzo Allah. Bayan sun yi sharri da baki da sauransu duk bai yi ba, sai suka koma cutarwa a aikace.
Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. To sai kuma nau'i na biyu, irin nau'ikan da sahabbai su kuma na cutarwa da suka haɗu da shi, tunda mun dan ba da misalai na manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda an ce sabaruhu alal aza, haƙurinsa akan cuta da ya haɗu da shi daga wajen mutanensa. To wane irin nau'i kuma su sahabbai suka haɗu da shi na cutarwar da aka yi musu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa farkon wanda suka fara bayyana musulunci mutane guda bakwai. Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Abubakar, sayyidina Abubakar, da Ammaru bin Yasir, da mahaifiyarsa Sumayya kenan, da kuma Suhaib, da kuma Bilal bin Rabah kenan, da Miqdad bin Aswad. To waɗannan su ne wanda suka fara imani, suka fara bayyana musuluncinsu a karon farko. Amma shi manzo sallallahu alaihi a wannan lokaci yana da kariya da yake samu daga ammunsa Abi Talib, kamar yadda mun ji dama a baya, tunda suna ganin girmansa, suna ganin mutuncinsa, shugaba ne a cikinsu, ba za su iya ƙetare umarninsa ba. Saboda haka ba sa iya cutar da manzo Allah. Da sun zo sun ce kaza kaza, ya Abi Talib, ka hana ɗan ɗan uwanka abin da yake na zagin allolinmu da cutar da mu a wajen bautanmu, sai ya ce to zan masa magana, ku je. Sai ya kira shi masa magana, sai ya ce shi kuma saƙon Allah ne, ba zai iya daina ba. To haka suke ta zuwa, suke ta zuwa. To shi manzo Allah ba a cutar da shi ba irin wannan cutarwa, saboda dalilin wannan amun nasa yana ba shi kariya. Haka ma sai da na Abubakar, shi ma mutanensa suna ba shi kariya, amma dukkanin sauran su kuma sun kasance mushrikai sun kama su, suka dinga azabtar da su, suna sa musu rigunan ƙarfe, rigunan ƙarfe suke sa musu, sai su je su shanya su a rana, a tsakiyar rana, a juyar da fuskar su ta kalli rana baya da rigar ƙarfe da aka sa musu, zafi kan zafi. Amma ba wani daga cikinsu wanda ya ba addininsa dalilin haka, saboda tsananin da suka shiga. Saboda haka Bilalu shi ma, Bilalu bin Rabah, mai kiran sallar manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance daga cikin wanda aka azabtar. Ya kasance suna ba da shi su ɗaure shi kamar yadda ake ɗaura dabba, sai su sallama shi ga yara, sai su tafi da shi, su ta zagayawa da shi, su ta zagaya da shi a cikin kwazazzabe kwazazzabe na garin Makka gaba ɗaya, su ta zagaye da shi a ɗaure a igiya, yana cewa ahadun ahadun, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ba zai shirka ba. To daga ƙarshe sai dana Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da ya ga tsananin da Bilal bin Rabah ya shiga, sai ya je ya soyo shi, sai ya yanta shi. Saboda haka sai ya sami yanci, ya kuɓuta daga wannan cutarwar da kafirai suke masa. Sannan haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen iyalan Yasir, shine Ammar bin Yasir. Akwai Ammar, akwai Yasir, akwai Sumayya mahaifiyarsa. Ta ya wuce a lokacin ana musu azaba, ya ce ku yi bishara da abin da ya zamto makomako, abin da za a yi muku alƙawari shine aljanna, makomako aljanna, ku yi haƙuri akan cutarwa da ake muku, komai mai wucewa ne, insha Allah sakamakon ku aljanna. Sannan a cikin musulunci, a farkon musulunci, akwai wacce aka samu ta fara yin shahada saboda Allah, saboda tafarkin Allah, saboda addinin Allah a cikin mata, ita ce Ummu Ammar ɗin, Sumayya, Sumayya bintu Khayyat, ita ce wacce ta fara yin shahada a dalilin addinin musulunci a cikin mata. Saboda me? Abu Jahal ne ya soke ta, ya soka mata mashi a gabanta, saboda haka jini ya kece har ta bar duniya dalilin me? Addinin musulunci. Ƙarshen wannan azabta har sai da ta rasa ranta dalilin saboda addinin musulunci. To kaga wannan yana da kyau mutane ana karanta irin waɗannan tarihika, wannan zai ƙara nuna mana girman addininmu na musulunci da riƙe shi da kuma gwagwarmaya da yanda sahabbai suka sha wahala wajen kafa wannan addini da kuma isar da addinin zuwa ga duniya gaba ɗaya. To shine wannan baiwa Allah radiyallahu anha ta mutu dalilin wannan ta'addanci da Abu Jahal ya mata, dalilin soka mata wannan mashi. Saboda haka sai suka yi ta, bayan sun kashe mahaifiya Ammar, ita Sumayya kenan, To sai suka dawo shi Yasir ɗin mijinta da kuma Ammar ɗanta, suka yi ta nau'in nau'i, suka nau'anta azaba. In sun yi wannan azaba sun ga bata ba, su sake canja wata, in bata ba su sake canja wata, har sai da suka zo suka tilasta masa shi Ammar bin Yasir ya faɗi kalma ta kafirci da harshensa. Kamar yadda jumhurin malamai na tafsiri suka ce wannan aya da aka saukar cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, ta sauka ne akan shi Ammar bin Yasir. Saboda haka sai ya furta wannan kalma domin ya kuɓuta da ransa da mutuncinsa. Saboda haka ya damu ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai aka saukar da aya aka ce wanda ya kafircewa Allah bayan imaninsa, amma sai ya zamto yana kiyayya, yana kin hakan a zuciyarsa, mukrihan, baya son hakan a zuciyarsa, iya lafazin baki ne a zuciyarsa, yana mai samuwa, yana mai nutsuwa da imani, to wannan ba zai cutar da shi ba. To kaga duk wannan nau'i ne da irin sahabbai, irin cutarwar da sahabbai suka haɗu da shi, ma'ana suka haɗu da ita a lokacin da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalil Bab bin Arat shi ma yana daga cikin wanda a shi Khabbab bin Arat abin da suke masa shine ya kasance suna kamo shi, su ɗauko shi, su kama gashin kansa da ƙarfi, su ja shi, su fusge shi ta wannan gashin kansa, za su kama su fusgo shi, su shaƙe shi. Saboda haka sannan bayan sun fusgo shi sun shaƙe shi, sai su kwantar da shi akan abin da yake dutse mai zafi, dutsen da ya ɗau zafi, za su sanya shi su cire mai riga. Ba abin da yake sanya wannan dutsen sai guminsa, tun dutsen yana da zafi yana tururi yana tururi har sai ya zamto ya yi sanyi, dalilin gumi da yake zubarwa, yana ta zubar da gumi, yana ta zubar da gumi saboda addinin musulunci. Amma duk da haka yana nan ya tabbata akan addininsa. Rijalun da Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Daga ciki ya zo daga cikin cutarwar mafi tsananin cutarwar da aka suka haɗu da ita su wannan sahabbai. Saboda haka da suka haɗu da cutarwa suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi suka ce wannan abu ya dame mu ya ma'aikin Allah, muna cikin tsanani da musiba da bala'i, idan mun fita daga wannan cutarwa sai mu shiga wannan, idan mun fita daga wannan sai mu shiga wannan. Shine aka ce hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Bayan ya yi wannan to sai manzo Allah ya kwanta musu da hankali, yake cewa ku sani fa ya ku sahabbaina, ya kasance kafin zuwan ku ana samun mutum za a zo da shi saboda addini da ya riƙe, a zo a tsai da shi, a samu irin abin da yake kum na ƙarfi, a dinga tsefi namansa da ƙashinsa da jijiyarsa, a yi ta tsefi shi, a yi ta tsefi shi har sai an masa kaca-kaca an kashe shi. Dalilin wannan ya mutu, an tsatsefe namansa, amma duk da haka bai sa ya ba addinin musulunci ba. Ya ce akan iya zuwa kuma da wani mutumin ma a zo a tsai da shi, a samu zarto na ƙarfe a raba kansa gida biyu, a yi ta yankawa, a yi ta yanka har sai nan ɓangaren dama ya faɗi, ɓangaren hagu ya faɗi, saboda addini. Manzo Allah ya gaya musu wannan, ya ce ku yi haƙuri, akwai lokacin da zai zamto Allah ya cika wannan al'amuran nasa na addinin musulunci, har mai tafiya mahayi da zai hau abin hawa ya tafi daga Sana'a zuwa Hadramaut, ba abin da yake jin tsoro sai Allah, saboda aminci da aka samu. Duk wannan abun mai wucewa ne. Haka sahabbai suka ci gaba da haƙuri da haɗuwa da irin waɗannan abubuwa wanda tarihi ya kawo irin waɗannan abubuwa, kuma duk haka aka yi haƙuri har ya wuce. To menene hikimar da ta sa Allah maɗaukin sarki yake aiko irin waɗannan ibtila'at, jarabawoyi da gwaji da yake kawowa, da ma tun daga lokacin sahabbai har zuwa a tashi alƙiyama? Me yasa ake jefa wa muminai jarabawa? Gashi kayi imani, wani saboda raunin imaninsa aka ɗora masa wani abu sai ya ce anya ko imanin nan nawa kaza kaza, sai ya faɗi wata magana. Kaga wannan kuskure. Allah yana sanar da kai, kuma yubtalu rajulu ala hasbi dinihi.
Ana jarabtar mutum ne gwargwadon addininsa, gwargwadon imaninsa. Sai a jarabce ka, ƙarfin imaninka ƙarfin jarabawarka, raunin imaninka raunin jarabawarka. To saboda haka ya zo daga cikin abin da aka azabtar da musulmai, Allah yake cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Shin yanzu mutane suna tsammanin cewa za su ce sun yi imani a ƙyale su, su ce sun yi imani ba a jarabce su ba? To ba zai yi ba. Walaqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ko wata aya Allah madaukin sarki yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Aka ce shin yanzu kuna tsammanin wai za ku shiga aljanna Sudan kai tsaye kawai a ce kun shiga aljanna ba tare da abin da ya zo muku irin ma'ana ba tare da ya zo muku kwatankwacin abin da mutanen da suka gabace ku ya zo muku ba? Abin da ya shafe su na cuta ya shafe su, na tsanani ya shafe su, an girgiza su, an yi tsanani, an shiga tsanani, har sai da manzo ya ce da wanda suke tare da shi yaushe ne nasrullah zai zo, taimakon Allah? Aka ce ala, ku saurara, inna nasrullahi qarib, hakika taimakon Allah yana nan kusa. Wata Allah yake cewa la tubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kathira. Allah ya ce wallahi sai an jarabce ku a cikin dukiyoyinku da kawunan, a cikin dukiyarku takan iya samun ibtila'i ta lalace ko makamancin, ko kuma a kawunan ku a ɗora muku cuta, ko a same ku a yi muku wani abin da zai cutar da ku, ko suka ko harbi ko wani makamancin irin waɗannan abubuwa. Sannan za ku ji daga waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, azan kasira, cuta wanda suke wacce take mai yawa daga wanda suke ma'abota littafi, min qablikum min allazina ashraku, da wanda suka yi shirka, kafirai kenan, mushrikai, za ku samu wannan azan kasira. Hikima ta farko kenan da take sa Allah madaukakin sarki yana jarabtar muminai. Hikima ta biyu shine dan a tace muminai da kuma a yi fishi ga wanda suke kafirai. Saboda me? Liya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyana wa inna Allah la samiun alim. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa Allah yake jarabtar muminai, dan a tace a bayyana wanda yake at-tayyib min al-khabith, mai tsarki daga wanda yake mai datti. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Sannan yana daga cikin su annabawa su ne mafi tsananin bala'i da ake saukarwa, sun fi kowa shiga tsananin bala'i da jaraba. Saboda me? Su ne wanda suka fi kowa ƙarfin imani da tsoron Allah. Tunda ya ce manzo Allah ya ce dama ashaddul bala al-anbiya summa al-amsal fal amsal. Wanda suka fi kowa tsananin bala'i da jarabawa su ne annabawa, sannan kwatankwacin su, sannan kwatankwacin su wanda za su zo musu, wanda suka zo bayan suka yi kwatankwacin imanin mutum da takawarsa za a jarabce shi. Shi yasa yake cewa yuftala rajulu fa in kana fi dini, sai ya zamto yuftala rajulu ala hasbi dinihi, ana jarabtar mutum a gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi salabatun, sai aka ce ishtadda bala'uhu, idan ya zamto a cikin addininsa akwai tabbatuwa, so sai wannan bala'in nasa sai ya sake tsananta, sai ya sake tsananta. In ya fita daga wannan sai ya shiga wannan. Wa in kana fi dinihi riqatun ubtiliya ala qadri dinihi, idan ya zamto kuma akan addininsa akwai rauni, babu ƙarfin addini tare da shi, to sai a jarabce shi akan gwargwadon wannan addinin nasa. Saboda haka sai manzo Allah ya ci gaba da cewa ba zai gushe ba bala'i yana sauka ga mumini har sai ya waye gari yana tafiya a bayan ƙasa ba abin da yake kansa na kuskure, duk an wanke shi daga zunubai. To hikimar da ta sa Allah yake jarabtar me mutane kenan, idza ahabba Allahu qauman iftalahu, idan Allah yana son mutane sai ya jarabce su, saboda a tsarkake su tun a duniya, a wanke su su haɗu da Allah lafiya a wanke. Idan ka ga bala'i yana samun ka da jarabawai, to Allah son ka yake, Amma idan Allah ya baka, ya maka talala, kamar yadda yawa Fir'aun, ya ba abin da bi ba, an ba shi komai na shugabanci da jin daɗi, sai ya shekara nawa ko ciwon kai bai ba. Amma da Allah ya tashi kama shi, hatta iza adrakahu al-gharq qala annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Yana daga cikin sunna Allah a cikin abin da yake kafirai suna iya ƙaryata abin da yake annabawa kafin zuwan manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam, idan suka zo da addini sai su ƙaryata su. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawl ghurura. Allah ya ce kamar haka ne muka sanya ga kowanne annabi makiya daga cikin shedanu na mutane da aljanu, domin akwai shedanun mutane da aljanu. A cikin mutane akwai shedanu, sannan a cikin aljanu akwai shedanu. Wata aya Allah yake cewa kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka ba wani annabi da ya zo kafin kai ya ma'aikin Allah face sai da suka ce sahiri ne, masihirci ne, mai sihiri ne, ko kuma mahaukaci. Kafin kai duk sun gaya annabawa da suka gabace ka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Haka aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su faɗa a gare ka ba abin da suka faɗa face sai da aka gaya annabawan da suka gabace ka kafin kai irin abin da suka faɗa. To don haka ana ƙara kwantar manzo Allah da hankalinsa da kuma sauran sahabbai su yi haƙuri cewa nasara tana nan a kusa, kuma imaninsu yake sa a jarabce su. Da babu imani ba za a jarabce su. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa fa nasu iza ursila ilaihim ar-rusul baina amrayn. Yace mutane idan aka aiko musu annabawa wajensu to suna tsakanin al'amari guda biyu. In ma an yaqula ahaduhum amanna, ko dai ɗaya daga cikinsu ya ce na yi imani, wa in ma Allah ya kula amanna, ko kuma ba zai ce ya yi imani ba. Sai ya ce bal yastamiru ala amali sayyi'at, sai dai zai ci gaba da aiki akan munanan ayyukansu. Dama mutane sun kasu kashi biyu, inji Ibn Qayyim. Wasu za idan annabi ya zo sai su ce mun yi imani, mun musulunta. Ɗaya sauran ɓangaren kuma sai su ce a'a, ba mu imani ba, sai su ci gaba da aikata munanan ayyukansu. Faman qala amanna imtahana rabbu azza wa jalla wabtalahu wa albasahu al-ibtila wal iktibar li yubayyana as-sadiqa min al-kadhib ko min al-kadhib. To sai Ibnu Qayyim yake cewa dukkan wanda ya ce ya yi imani da annabawa, to Allah madaukakin sarki zai jarabce shi, ya aiko masa bala'u kala kala, a rufe shi da abin da yake ibtila'i ibtila'i kala kala da kuma jarabawoyi, domin mai a bayyana wanda yake mai gaskiyar imani daga wanda yake makarici. To wannan shine hikimar da ta sa aka jarabci bayan Allah tun daga wanda suka gabata har aka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa har tashi alkiyama. Haka Allah yake jarabtar bayansa wanda yake so. To a lokacin da aka ce, tunda mun ce mun karanta addu'a wata sirran da'awa a sirrance da manzo Allah yake, ya ɗauki kusan shekara 3 ana yin haka. To za ka tambaya cewa a ina yake haɗuwa a da'awar? Wanda yake so zai shiga cikin musulunci, wanda yake so za a karantar da shi musulunci, tunda bai bayyana ba a ɓoye ake yi, a ina yake ake wannan da'awa ɗin? Ina mutane suke haɗuwa? Sahabbai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna haɗuwa a cikin Darul Arqam ko bin Abi Arqam, a gidansa ake haɗuwa, Al-Arqam bin Abil Arqam. To me yasa manzan Allah ya zaɓi gidan Al-Arqam bin Arqam, ma'ana Ibn bin Arqam ko bin Abi Arqam? Tun daga gidaje nan da yawa, akwai gidan Sayyidina Abubakar da sauransu. To me yasa ba a zaɓi a dinga zama a gidansu ba? Akwai hikima. Kamar yadda Al-Mubarak Furi yake cewa yana daga cikin abin da aka zaɓa na gidan wannan bawan Allah Al-Arqam bin Abil Arqam, ya zamto shi bai zamto sananne ba a lokacin da musuluncinsa, ba a san ya musulunta ba, bai bayyana ya musulunta ba. Kuma shi yana daga cikin ƙabilar Bani Makhzum, wanda su kuma suna da nisa, waje ne wanda sun ɗan ɓuya, ba sa cikin waje-waje haka. Saboda haka sai manzo Allah ya zamto Dan a karkatar da abin da yake hankalin makiya, sai aka tafi can waje wanda yake mai nisa, inda ba a tunanin ma za a dinga haɗuwa. Hikima ta farko kenan. Sannan hikima ta biyu, abinda manzo Allah ya sa ya zaɓi gidan shi wannan bawan Allah shine saboda ya zama to ƙaramin yaro ne a wannan lokaci. Lokacin da ya musulunta bai fi shekara 16 ba. Saboda me kuma a lokacin akwai manya-manyan sahabbai masu shekaru, sai aka tafiyar da hankalin makiya addinin musulunci. Ba a tunanin cewa manzo Allah zai je gidan wannan yaro dan shekara 16. To saboda haka sai aka yi amfani da wannan a dama wajen juyar da hankalin wannan makiyan addinin musulunci, aka dinga karantar da addini a wannan gida na Al-Arqam bin Abil Arqam. Hijira farko zuwa garin Habasha. Akwai Usman bin Affan radiyallahu anhu yana cikin su, da matarsa Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Abu Salama da matarsa Ummu Salama, ita ma suna cikin wanda suka hijira ta farko zuwa Habasha. Akwai Uthman bin Maz'un, akun Rasul min arda'a ko dan uwan Annabi na shayarwa. Usman bin Maz'un shine wanda lokacin da ya rasu manzo Allah ya sa dutse ya ce domin in gane kabarin dan uwana, kuma ya sa aka yayyafa ruwa a kabarin bayan an binne shi. Wannan yana daga cikin sunna shi ma. Akwai Mus'ab bin Umair, shi ma yana daga cikin wanda suka yi hijira zuwa Habasha, hijira farko. To bayan an je a Habasha, to kwana nawa suka yi? Ai sun dawo. Da suka ji labarin cewa ai gari yayi lafiya, an samu zaman lafiya, Qurayshawa sun musulunta, sai suka dawo. Ba su wani zauna lokaci mai tsawo ba, sun zauna a garin Habasha wata 2 kaɗai, watan Sha'aban da Ramadan suka zauna. To a cikin shekara ta 5 ɗin nan dai daga aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai suka dawo garin Makka a cikin watan Shawwal a cikin wannan shekara. To sai aka ji cewa da suka dawo sai kuma suka ji cewa abin ya tsananta fiye da dama, sai suka sake komawa. Za mu ji komawa ta biyu da adadin mutanen da suka karu insha Allah. To me ya kamata a fa'idanta a cikin wannan abin da ya faru na umarnin manzo Allah da ya ba su? Yace ku tafi garin Habasha ku yi hijira, hijira ta farko. Hikima ta farko abin da za a fahimta shine shar'anta yin hijira daga mai garin shirka zuwa garin musulunci. Shine dama alhijratu, ko alhijratu min mai sai ya zamto min dari shirki ila dari al-islam. Garin da aka hana kai musulunci kwata-kwata, to wajibi ne ka kaurace wa garin, ka tafi garin da za a baka kai addininka. To wannan sai ya zamto an shar'anta yin hijira daga garin da aka hana ka yin addininka zuwa garin da za a baka kai addininka, tunda maza Allah ya umarci sahabbai su je su. Saboda me ya ce la tanqati'ul hijratu hatta tanqati at-taubatu, hijira ba ta taɓa yankewa har sai an yanke tuba. Wala tanqati'ut taubatu hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha. Haka kuma ba a wannan hutu, wannan me yake da suna, wannan tuban baya yankewa har sai rana ta bullo ta mafaɗarta. Lokacin da za ta bullo, to daga nan an rufe tuba, ko ka tuba za a karɓa ba. Wannan shine hijira da take wanda manzo Allah ya umarce su. Kuma hijira nau'i guda biyu ce, akwai wacce take wajibi, shine idan ya zama mutum baya iya samun damar bayyana addinin sa, idan ya zauna a wannan gari to wajibi ne ya hijira daga wannan gari. Hijira ta biyu shine yana iya samun dama ya addinin sa, to wannan sai ya zamto halal ce, in ya ga dama ya zauna, in ya ga dama kuma ya wannan hijira din. Saboda me hijirar da ta zamto wajibi, Allah ya ce innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustada'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce hakika waɗannan mala'iku suke karɓar rayukansu suna masu zalunta kawunansu. Za a ce me kuka kasance a ciki, ya kuka kasance a duniya? Sai su ce ai mun kasance a bayan ƙasa muna masu rauni. Sai aka ce shin ƙasa Allah ba ta zamto mai yalwa ba, ku yi hijira a cikinta? Idan an hana ku addini a nan, me yasa ba ku tafi wata ƙasa kun je kun yi addinin ba? To waɗannan makomarsu wutar jahannama, makoma ta yi muni idan ya zamto wannan ita ce makomarsu.
To menene mun ji ɗazu cewa bayan sun je sun yi hijira ta farko ko sun dawo. To menene dalilin dawowarsu? Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa a labari ya isa wa Qurayshawa, musamman waɗancan wanda suka tafi, a labari ya isa wa sabon annabi cewa Qurayshawa fa sun musulunta, kuma cewa lalle lalle su dawo garin Makka. To da suka dawo sai suka ga ashe al'amarin ƙarya ne, abin ya fi tsanani fiye da dama. Suka ga cewa ashe ƙarya ne al'amarin ma da suka bashi a da har na yanzu ma ya tsananta ya fi na da. Sai suka sake komawa da wasu jama'an da suka haɗu da su kamar haka. Lokacin da suka ga wannan labarin ƙarya ne, to sai manzo Allah ya sake musu izini karo na biyu da yin hijira zuwa ga Habasha karo na biyu. Adadin mutanen da suka yi hijira a karo na biyu daga cikin maza akwai mutane guda 83, salasatun wa thamanuna rajulan kin, mutane 83, kaga sun karu. Sannan mata kuma mata 18 suka yi hijira zuwa wannan garin Habasha karo na biyu. Wasu kuma sun ce 19 ne, wasu malaman mata 19 maimakon 18, duk dai bambancin ɗaya ne, ko 18 ko 19 suka yi wannan hijira ɗin. To da suka je sun koma tunda sun taru, an ce maza guda 80 da ‘yan kai, mata guda 10. To sun shiga garin Habasha sun ci gaba da gabatar da addininsu akan zaman lafiya da kwanciyar hankali. To duk da haka Qurayshawa da kafirai ba su ba su ba, suka ce ba za mu ba su ba. Sai suka tura mutane wajen Najashi domin ya dawo da su, ya ba su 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 dawo da su zuwa wannan garin Makka, su ci gaba da azabtar da su. To saboda haka sai suka je suka shiga wajen Najashi. Kuma wanda aka tura a wannan lokaci shine akwai Amr bin al-As, sabon annabi ne daga baya musulunta, Amr bin al-As da kuma Abdullah bin Abi Umayya, su ne aka tura wajen Najashi su je su ce lallai wannan mutanen 'yan ta'adda ne, ba addini ya kawo su ba, sun zo da sabon addinin da iyaye ba san shi ba, iyaye da kakanni. To da suka shiga wajen Najashi suka kai masa kyaututtuka da abubuwa wanda suke da ya zamto sun yi siyasa, in sun bujuro masa da abin da suke so zai yadda. To sai bayan su shiga suka ce ya kai wannan sarki, ayyuhal malik, innahu qad dawi ila baladika gilman asfaha. Suka ce ya kai wannan sarki, wasu yara fa sun shigo garinka wanda suke wawaye, sun rabu da addinin mutanensu da addinin iyayensu, ba su shiga addinin ka ba, ba su shiga addinin da yake, sun bar addinin kuma iyayensu, sun zo da sabon addini wanda suka kirkiro shi, wanda mu ba mu san shi ba, kai ma baka san shi ba. To muna nema daga gare ka kamar yadda manya-manyan daga cikin manya-manyan mutanensu suka ce ai daga can garinmu muka zo, iyayensu da shugabanninsu sun turo mu cewa ka ba mu su mu koma da su, maimayan musu da su. To saboda haka a wannan lokaci to sai ya ce shi Najashi lokacin da ya ji haka ya tura zuwa ga musulmai da suka zo sai ya ce da su, menene abin da ya sa kuka bar addininku da mutanenku, ba ku shiga cikin addinin da yake na iyayenku da kakanninku ba? To sai suka gaya masa cewa lallai bari mutum ɗaya ya mana bayani, ya zamto ya wakilci musulmai. Jafar bin Abi Talib shine wanda ya wakilci musulmai, ya yi wa wannan sarki bayanin abin da ya faru. Yake cewa ya kai wannan sarki, mun kasance mutane ne jahili a jahiliya, muna bautar gumaka, muna cin mushi, muna zuwa muna aikata alfasha iri-iri, sannan muna yanke zumunci da sauran abubuwa dai, har sai da Allah ya aiko wannan manzo zuwa gare mu. Mun san nasabarsa, mun san gaskiyarsa, mun san amanarsa, mun san kamewarsa. Saboda haka ya kira mu zuwa ga Allah, mu bauta Allah, mu kadaita Allah shi kadai, mu daina bautar gumaka, mu koma zuwa ga abin da yake bauta Allah, mu ba abin da iyayenmu suke bautawa na gumaka da sauransu da duwatsu. To saboda haka sai muka yi masa biyayya, muka shiga wannan addini na musulunci.
To saboda haka sai Najashi ya ce lallai ba zai sallama wannan musulmai zuwa ga makiyansu ba a wannan lokaci. To amma daga ƙarshe aka kirawo, aka ji ta bakinsu, aka yi komai, ya ce lallai wannan al'amari ne wanda yake mai girma. A ƙarshe aka ce ba dan za mu zo nan gaba dai, duba da lokaci za mu taƙaita, akwai ƙarin bayani da yake cewa lallai al'amarin da manzo Allah ya zo da shi al'amari ne mai girma, ba dan mulkin da yake tare da shi ba, da ya zo ya yi imani da shi har ko riƙe mai takalmi ya ringa. To da ya musulunta daga baya za mu ji hujjojin da malamai suka kawo a kan dalilin musuluntarsa, saboda manzo Allah ya masa sallah, salatul ghaib na annabi sallam annajashiya fil yawm allazi mata fihi. Manzo Allah ya sanar da mutuwar Najashi ranar da ya mutu. To sai ya fita da sahabbai, aka je baya aka yi sahu, ya masa sallah salatul ghaib. Wannan shine za mu takaita insha Allah, sai a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafi mana. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗunsu. Mamatanmu daga cikin dukkanin mamatan musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mu ma mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sai musiba da kuncin rayuwa da bala'i da sauran abubuwa, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka sauƙaƙe mana, Allah ka mana ɗauki, ka yaye mana, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.